Hadisi na biyu: عن عمر رضي الله تعالى عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الآمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبث مليا، ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. An karɓo daga Umar radiyallahu anhu ya ce wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya bullo mana mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ba a ga wata alamar tafiya a tattare da shi ba, kuma babu wanda ya san shi a cikinmu. Har ya zo ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗora hannuwansa biyu akan cinyoyinsa. Sai ya ce: "Ya Muhammadu, ka bani labari game da musulunci." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Musulunci shine ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala, kuma haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma tsayar da sallah, ka bayar da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, kuma ka yi aikin hajjin ɗakin Allah subhanahu wataala idan ka samu iko zuwa gare shi." Sai ya ce: "Ka faɗi gaskiya." Sai muka yi mamakinsa yadda yake tambayarsa kuma yana gaskata shi. Sai ya ce: "To, ba ni labarin imani." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Shine ka ba da gaskiya da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar alkiyama, kuma ka ba da gaskiya ga kaddara alherinta da sharrinta." Ya ce: "Ka yi gaskiya." Sai ya ce: "To, ka bani labari game da ihsani." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Shine ka bauta wa Allah subhanahu wataala kamar kana ganin sa. Idan kai baka ganin sa, to hakika shi yana ganin ka." Sai ya ce: "To, bayan labarin yaushe za a tashi alkiyama?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wanda aka tambaya bai fi wanda yi tambayar sani ba." Sai ya ce: "To, bayan labarin alamominta." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Shine idan ka ga kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, kuma ka ga marasa takalma, kuma huntaye, talakawa masu kiwon akuyoyi, masu kiwon awaki suna gine-gine, suna gina benaye." Sannan sai ya tafi. Jin kaɗan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Umar, shin ka san wane ne wannan mai tambayar?" Sai Sayyidina Umar ya ce: "Allah da manzansa ne suka fi sani." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Jibril ne alaihi salam ya zo don ya koya muku addinin.